Ai da masu nake ne surprising ɗinka.
You sure?
Yes, I'm sure. Wata 2.
Da gaske ke?
Da gaske nake.
To ke ma wata 2?
Ni ma kuma?
Eh, abin da ya faru wani aboki na ne shi ba a satin nan. Matarsa ita ma wai aka je aka yi abin nan aka ce ita ma wata 2. To shine abin ne ya bani mamaki kenan an kuka yi sai ka ci haɗin baki?
Haka Allah ya so.
Allah ka samu dace, Allah ya raba lafiya.
Amin ya Allah. Ai gani ne yadda ka tsorata daga baka takarda gaba ɗaya ka bi ka gigice shine abin ya bar dariya.
Wannan ba abin da kika yi min fa kowaye sai ya samu kansa haka. Kin ji yadda hantar ciki na ta kaɗa kuwa? Sai ka ce ina sun kwaikwayo.
To me zai sa ka tsorata? Kai da ya kamata kai farin ciki daga nan abin da ka gani a cikin takarda.
A'a, kin ga ina fara damar da haka. Ni fa zato ne takardar saki kika rubuta min.
Dama mata ya halatta su yi saki?
A to da sani ko a fara kaina.
Anyway, idan mace ce ko namiji wani suna za a saka masa? Tunanin me kake yi haka?
Ilham.
Ilham kuma?
A ina nufin Ilyasu.
Ilyasu. Honey, what is going on?
1-1 kenan in ji Turawa. Ni ma rabawa ne.
Naji. To amma wace ce Ilham a family ɗinku da har kake so idan na haifi mace a sa mata suna?
Kai. A yau dai na ga alama Farida aikin nan nake na jarida to a kaina zai kare. Wannan tambayoyi haka sai ka ce an sana interview room ko interrogation room. A'a, ke ba 'yan sanda ba.
No, I'm serious.
Shikenan, naji. Gaskiya ba wata a family ɗinmu da wannan suna, kawai dai ni sunan ne min daɗi. Kin san Ilham baiwa kenan. To ko ai ba wanda ba zai so Allah ya masa baiwa ba.
Are you sure there is nothing behind this name?
No, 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 nothing, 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 my dear. Ba na.
Okay, naji. Shi kuma Ilyas ba?
Eh, shi Ilyasu abokin kanin kakana ne gaskiya.
What? Abokin kanin kakanka? Wannan wani irin ɗorin ɗosano ne? To me haɗin mu da wannan suna?
Ya yi mana abin arziki ne ba za a manta da shi ba, to shi sa kawai nake ganin ya kamata shi ma a buga sunansa, ko ba haka ba? Amma ba wani kira buƙatar canja suna sai a canja. Oye? I'm going.
Okay.
To ba da ake ba za a kama mota ba.
Daɗe ba a ma ɓata ba.
Zarge, zarge, zarge.
Amma Naja, me yasa ba za ki wa Inna cikakken bayani ba?
Na faɗa miki na mata magana amma ta ƙi sauraro na. To ya kike so in yi da raina?
Gaskiya wannan abin yana bani mamaki. Wannan wani irin mafarki ne haka?
Ni ma abin da yake tayar min da hankali na kenan.
To ko dai aljanu ne?
Aljanu? Aljanu fa kika ce? Allah ya kiyaye, Allah ya raba ni da aljanu. Bakin ke sare ɗan yanka shi. Haba.
Haba Naja, daga faɗar gaskiya sai cibi ya zama ƙari?
Na ga alama dai baki da abin faɗa min, baki da shawarar da zaki bani. Tafiya zan yi dan ba shawara zaki bani ba. Ba ta mara kike.
Dan Allah ki tsaya, ki tsaya mana.
A'a ni kawai ki bani in tafi, to me ake gida?
To, yau na ga ta kaina. Har yanzu kuma ba ku tafi ɗebo ruwan nan ba?
Yardar so imani ce mai kai ne ke bambance.
Na ga wannan hirar kuke ko a hanya ma za ku yi ta. Ke kuma so ke maraice mana a rasa ruwan amfani a gidan nan ko? Zo ki shige ki ɗauko mayafinki da bokiti zai ki ɗebo ruwan nan. Ke kuma ina naki bokitin?
Yana ƙofar gida.
Zo ki shige ki ɗauko mayafinki.
To, jira ni dan Allah ina zuwa bari.
Zarge mugun kulli ne zarge. Zarge mugun Warwarar sa akwai wuya, mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanake, za a gano bakin zaren kullun nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki.
Ki kwantar da hankalinki, na tabbata ba zai ƙi amsa gayyata ta ba.
Anya kuwa? Zai zo kuwa?
Mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa, lallai babban al'amari ne gane launin zarge, a zarge mugun kulli, zarge, a zarge mugun kulli, zarge, a zarge mugun kulli, zarge, a zarge mugun kulli.
Kin fa san halin Faruk. Kin ga kuma Mubarak ke kira na.
Mubarak kuma?
Gani da idonki.
To ki ɗaga ki ji me zai ce.
Zarge, a zarge, zarge mugun kulli, a zarge, a zarge, a zarge.
Abokina.
A sarkin hoto.
To wai yaya ne?
Da ai hoto ake buƙata mai kyau to a baka. Ni kuma in dai ka ɗauko shi da kyau to zan karkare shi a nan.
To ai dama mai kyau ne yake ɗauko abu mai kyau, kuma yake ɗauko kyawawa yake kawo su ake gyara su suke ƙara kyau.
Eh, sannan a kawo mutumin da ya iya gyarawa ya cire ƴan magariba magariban nan da sauransu ya ɗan ƙara, ka gane ai.
A to yayi kowa dai da aikinsa ai, kuma kowa da nashi ɓangaren.
To ya ake ciki?
Eh, amma yarinyar nan ta yi kyau fa.
Allah ta yi mutum yana in har za ka ɗauko hoto da kyau na fi jin daɗin aiki fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaiki salam.
Na zo karɓar hotuna na.
A to sannu da zuwa. To bismillah, kawo ya taki a sami ko? A ki samu wuri ki zauna mana. Babu wani abun da kike buƙata?
Ni ban buƙatar komai. Ni da a sauri a sallame ni.
Ok, to ba komai.
Ko kina buƙatar a ɗan sa miki wani ɗan logo ko wani abu a cikin hoton naki?
Au, dama kana magana?
To ya kyakkyawar budurwa kamar ki doguwa fara mai idanuwa.
Kai, da Allah bayan da Allah ya sa mata hotunan nan bayan tashi da Allah ya sa mata. A'a, to kana da Allah ya sa mata hotunan da ka sallame ta.
Kaga, ni ba sauri nake ba, kasuwa za ni. Kaga, you can take your time.
Yawwa, Malama Firdausi. To gashi ko?
Na gode.
Malama Firdausi, to na ce ai kwastoma irin ku ba mutanen da za a yi so a rabu da su ba ne. Eh, irin mu'amala da ku yanzu aka fara ya kamata ki ba da ko namban waya ne.
Babu damuwa. Ai na riga na guri. Sai dai kuma in hotuna sun yi kyau, ai shi kenan.
A kyau kan ai ba a magana in dai kyan hoto ne. To ba komai.
Bye bye.
To mun gode. Yawwa. Allahu akbar, masha Allah.
Kai, me yake faruwa kuma haka?
Kai me ke damun ka ne? Ina yabonta kana yabonta sai a sai yabon waye zai tasiri a cikin zuciyarta ta ji daɗi. Kana cewa tana da kyau, ina cewa tana da kyau.
Yanzu fa hoto ne ka ɗauko shi da kyau, ni kuma na zo na gyara hoto ya kyau. To me kuma na damun kanka kana ta faɗa hakan?
A to ai yadda kake ta wani cewa tana da kyau kaza kaza, ina yabonta kana yabonta.
A'a, to yanzu ba mai kyau ba ce?
Mai kyau ce ai, shi yasa ba na so kai ka ce tana da kyau, na fi son ta ji nawa yabon.
Aboki da in dai wannan ɓangaren ne ka kwantar da hankalin ka, ni ban sa aka ba.
A to ni gingimo shi ne na ɗora shi akan nawa.
Ni magana nake ta aiki yayi kyau kuma mai kyau ce, amma na gane kai ɓangaren da ka je kakka damu, ni ban sa aka ba.
Gingimo shi ne. A to haba da Allah. Kawai wani tana da kyau, kyau. Ba kyau ba, kyawawo. Ka daina min irin wannan abu in ka ga na ɗan saka ra'ayi kai bai kamata kana nan shiga ba kai ma.
Ni yanzu ni fa magana nake ta hoto, ban san ka ji wancan ɓangaren ba ne.
A'a ni kawai ka daina irin haka.
Daina min irin haka. A'a.
Ta wuce ni wannan baya gaba na da Allah ni aiki mai kyau kawai shine gaba.
Kai, da Allah ka karta min hotunan nan nata, ni in lajin din su ma zan yi wallahi na manne su a shagon nan.
Eh?
Kwarai kuwa. Printing din su zan yi.
Gaskiya abokina ka faɗa.
A'a.
Kawai daga zuwa kuma ɗan yi hoto ɗaya sai ka faɗa ga haka.
Kai dai ka Na ɗauki masu kyau da yawa.
Bara in sa ma.
Alhamdulillah Allah, na gode ma da ka karɓi tubana. Allah ya ƙara kamun sassaucin damuwar da ke damuna. Mubarak.
Dakata da Allah. Ba na zo wajenki ba ne don wata doguwar magana. Yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan. Kin tarwatsa mana duk wani tsari da muka yi na rayuwarmu. Sanin kanki ne Faruk yana son ki. Amma me yasa zaki haka?
Hakika Faruk ya nuna min so da ƙauna da kuma kulawa ta musamman. Amma kai zuciyata take ƙauna fiye da shi.
Ta, Najatu. Yanzu kuma tunanin me kike yi da sassafe haka Naja?
Inna ba fa tunani nake yi ba, mafarki ne kuma mai ban tsoro.
Yi, ai dole ki mafarkin abin tsoro Naja. Yo akan me ba za ki mafarkin abin tsoro ba kuwa? Kina jawo kanki abin da zai tsora cikin. Yanzu in dare ya kika kwanta ba ki da wani aiki sai tunanin yaron nan. Wannan shashashen yaro ya tafi ya manta da ke. Ke kina nan kina ɗauke da wahalar tunanin ki. Addu'a fa ba ta yi in kin kwanta bacci. Kina tunanin shi bacci zai ɗauke ki, to ta ya kwa za a yi ba za ki mafarki ba?
Inna mafarkin ma fa bai shafe shi ba fa. Akan wani abin daban ne mafarki.
Ai dama haka ke cewa duk lokacin da aka yi magana ki ce magana ba haka take ba. Kin gani? Naja'atu, anya. Ai ni na sani. Wallahi na riga na sani. Ai tatsuniyar gizo ba ta wuce koki Naja. Wallahi tallahi Naja. Kai, kai. To ga wanki na na fito miki da shi. Sai ki ɗauka gashi nan. Ki je ki wanke min su. Ruwan ma ko da zai isa in ba zai isa ba ki ɗebo wani. Bari in duba inda mayafai tunda ban ga mayafai ba mayafi a nan ko hijabi. Bari in duba inda wanda suka yi tafi in ƙaro miki.
Me yasa ke nema ki dinga shiga rayuwata ne eh?
Kaga malam, ka daina yi min ihu, kada ka sa kaina ya min ciwo.
To ya baki ikon shigowa cikin motata?
Kayan kwalliya na ne suka ƙare, shi yasa na zo ka kai ni shopping.
Wannan wani irin iskanci ne haka ne? Wai me yasa kike min haka ne?
Kaga bebin ma tana sha'awan shan ice cream. Kaga ko ba dan ni ba, na ci albarkacin yarka. Ka san da yake na je asibiti, likita ya rubuta min abubuwan da ya kamata in riƙa ci saboda inganta lafiyar yarka. Ah, hani, na manta ban tambaye ka sunan da ka yanke za a sa bebin ba.
Kar ki ƙara gaya min wannan sunan. Bai dace da ke ba. Ko ba ke ce kamata ki dinga gaya min wannan sunan ba. Matata ce kawai take da ikon gaya min wannan kalmar, amma ba ke ba. Abu ɗaya ne zai sa ni tafi da ke, ba na so mutane su tarar da ni da ke a gurin nan. Su ɗauke ni ba yanda nake ba. Ba don haka ba, biki isa ki zauna a cikin motar na an tafi da ke wani guri ba. So da nema ki bar min da mutunci na.
Dan Allah mu tafi.
Korafi. Yau kuma da wacce aka fito?
Inna, yau fa wata ɗaya har da sati ɗaya ban ga bakon wata na ba, kuma na gaya miki gaba ɗaya baki damu ba.
Naja'atu, wai dan Allah dan Annabi me yasa kike abu kamar karamar yarinya ke? A'a, wai ya kike so in miki ne? Na gaya miki, na kuma gaya miki. Ana fa samun irin wannan rikirkicewar tashi fa. Zai fa zo ne fa in kika kwantar da hankalinki har ma ya wuce Naja.
Inna, wata ɗaya fa har da sati ɗaya fa ya faru ba.
Ai kuma sai ki ta yi. Sai ki yi. Ki ta yi. Sai ki fasa. Ciwo ya samu rago.
Hajiya Lubabatu. Kin ga kin ma kin bi sahun takwarai ki. Ko dai ke za a ba mataimakin shugaban ƙungiyar zawarawan ne tunda sunan ku ɗaya.
Ke dai bari, yanzu ma daga police station nake, shi yasa na ce bari in biyo mu gaisa, na san ya baki da labarai.
To, me kuma ya fara kika je police station?
Ke, wani mutum ne fa, wai dan matarsa ba ta jin daɗin zama da shi. Shi ne ta nemi ya sauke mata, shi ne mata duka. Ke kin ga yadda ya mata da fuskanta, fuskanta yadda ya zama wani luhu-luhu.
Shi ko me zafi haka?
Wai ai gwara ya mata tabo, yadda ko sun rabu ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
Kai ka ji mugu. Kamar wata baiwa da ya siyo a kasuwa?
Ai shi yasa shugabancin ƙungiyar zawarawa ya ce ba za a yadda ba, aka rubuta takarda aka kai shi shari'a.
Lalle kuna shan gwagwarmaya da maza.
Lauyan ƙungiyarmu shi zai tsaya mata har sai an gama kes ɗin.
Ke ma dai Lubabatu gara dai ki auren ki ki huta da wannan sagarabtun da kike yi.
Ta! Allah ya kiyaye, ina kallon abin da yake faruwa da ke zan yi aure yanzu? Ke, kin san ko ƴancin da wannan harkar tamu take da shi? Idan na yi aure fa, shikenan na tashi daga wannan ƙungiyar. Duk alkhairin da ake samu shikenan fa na rasa shi. Kin ga kuma muna da wani connection da muke haɗuwa da manya-manyan mutane. Idan na yi aure na koma ƙarƙashin wani fa sai yadda yi da ni. Allah ya sutura bakwai in ji kishiyar mai goro.
Wato harkar nan dai taku ta ma zama business kenan.
Ke baki ga yadda na canza ba? Ke baki ga suturar da nake sakawa ba? Ha! Yanzu haka fa mota na siya. Idan fa kina so ki zauna lafiya, ke ma ki yage da baibayin zargen da ya kulle miki ƙafafuwanki. Ki huta da baƙin cikin da Habib yake kulla miki.
Lubabatu ni Allah ya rufa min asiri, kin ga ma sai da safe.
A barki lafiya sai.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan gone mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta.
Da gida manyan mata. Ina son mijina.
Abokina, wannan al'amarin Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Kaga mana ƙoƙarin ɗinke waccan ɓarkar da ta faru a baya, gashi kuma tana ƙoƙarin tasowa.
Al'amarin yana ƙara jagwalgwalewa ne. Ana tufka baya tana warwarewa. Yanzu ka san cewa Faruk ya samu hujjar da zai kafa a bisa zargin da yake mun ni da Firdausi?
Wannan gaskiya ne. Al'amarin zai iya wuya mu iya tunkarar Faruk da shi, kasancewar kaga a baya ma bai da ƙwaƙƙwarar hujja, balantana yanzu da yake da ƙwaƙƙwarar hujja a kanmu.
Kuma ka san ina tunanin duk abin da muke faɗa ya ji? Ko da bai ji abin da nake faɗa ba, amma ya ji kalaman da Firdaus take mun na soyayyar da take a gare ni.
Amma kana da yaƙinin ya ji dukkan abin da ya faru tsakaninka da kai da Firdausi?
Gaskiya ina tunanin ya ji, saboda yanda ya fusata abin ya bani tsoro.
Mubarak.
Dakata da Allah. Ba na zo wajenki ba ne don wata doguwar magana. Yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan. Kin tarwatsa mana duk wani tsari da muka yi na rayuwarmu.
Sanin kanki ne Faruk yana son ki. Amma me yasa zaki haka?
Hakika Faruk ya nuna min so da ƙauna da kuma kulawa ta musamman, amma kai zuciyata take ƙauna fiye da shi. Faruk, kada ka yi hukunci da baɗini, don na tabbata zuciyarka babu macen da take so sama da ni. Sai dai ni tawa zuciyar an samu akasi, waninka take so. Faruk, abin da ya kawo ka shi ya kawo Mubarak, domin mu samu maslahar abin da ya faru. Saboda zuwanka shi na fiye ni a kai. Amma kawai sai na ji wayar Mubarak wai yana ƙofar gida. Faruk, na rantse.
Kin rikirkitar da su.
Mubarak, ba zan taɓa yarda na yi asara biyu ba, domin zuwanka ya fiye min muhimmanci. Ni yadda ka hukunta ni da komi, amma ka hukunta ni da bijirewar soyayyarka. Mubarak, dan Allah ka tausaya wa zuciyata. Idan na rasa ka rayuwata ba ta da wani amfani.
Haka zalika ni ma idan na rasa Faruk a matsayin amini, duniya ma ba za ta bar ni ba. Dan haka da na rasa shi kwara na rasa ki. Ki je hanyar da kika bi kika kulla wannan zargin, ita za ki bi ki warware shi. Ba na hanya mana. Ki ba na hanya mana.
Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mugun zargen Allah ya kawo mana mafitar da za ta warware mana shi.
Amin. Yanzu ya za mu yi kenan? Ka san fa halin Faruk.
Wannan ita ce babbar damuwata. Gashi kuma yanzu kaina ya kulle.
Ina ganin mafita ɗaya ce akan wannan matsalar. Me zai hana mu je mu samu Hajiya mahaifiyar Faruk mu faɗa mata gaskiyar abin da yake faruwa? Domin na san har yanzu ba su da masaniya akan abin da yake faruwa.
To amma Mubarak, wannan tunanin naka ba zai ƙara damalmala wannan al'amarin ba?
Hajiya ita kaɗai ce za ta iya sa Faruk ya janye makamansa akan wannan abin, saboda yana matuƙar gudun ɓacin ranta. Kuma sanin kanka ne Hajiya ta ɗauke ni tamkar ɗan da ta haifa a cikinta, domin ba ta taɓa nuna min bambanci tsakanina da Faruk ba tun da muka taso.
Haka ne, amma kana da yaƙinin wannan abin zai iya wucewa?
Ba ni da yaƙini, amma ina tunanin zan yi.
Ruwa a gare ni ba kiginsa, hasken idaniya.
Gaskiya Firdausu, wannan abubuwan naki ya ishe ni. Kina neman ki ɗora min damuwar da bata shafe ni ba. Wannan abubuwan naki ya fara yin yawa.
Kina yi ni.
Ni fa tun na watsar da al'amarin soyayya nan na huta ma rayuwata. Da na ji ba zan iya ba, ni na haɗa abubuwan na shi kenan. Sai yanzu komai ya fita a raina. Ke ma zan baki wani abu. Za ki ji komai ya fita a raina.
Zarge,
Za ki ji komai ya fita a raina.
zarge mugun kulli, zarge, zarge.
Wai dan Allah da gaske?
Domin ban yi aune ba, da nake kai zabari da zuciyata cikin dabaibayin zargen da ni kaina na kasa fidda kaina a cikinsa.
Ka ji fa masana filosofar soyayya.
Ƙwarai kuwa, wanda ni kaina na san zai yi wuya in iya fidda kaina a cikinsa.
Wato ma da baibayin zarge ne ko? Me ya zabayin zuciyarka? Wannan irin kallo haka ko so kake sai ka ga muni na?
Sai yanzu na ƙara gano kyakkyawar surar da Allah ya miki, yadda Allah ya zana fuskarki mai ɗauke da madaidaitan idanuwa, ga hancinki ya tsaya cak, ga bakinki ya tsaya a daidai tsakiyar kumatunki, mai iya ɗaukar jambaki. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai yi wa Allah godiya. Ba ni da babban buri a duniya da ya wuce ki zamo uwar 'ya'yana. Kin san wani abu kuwa? Da kika rufe fuskar nan sai min kama da amaryar da aka zo sayan baki. Masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. Allah Ubangiji, ka nuna min radda zan buɗe wannan fuskar a matsayin hajar da na fansa.
Ina abokin nan naka? Me kira iya zancen nan? Me zance kamar Alu Dauda. Don na tabbata wannan kalaman ba naka ba ne, daga gare shi yake zuwa.
Mubarak, yanzu ma shi kira na waya.
To To me yasa baka ɗauka ba?
A idan ina tare da ke ba na buƙatar ɓata lokaci ko da daidai da sakan ɗaya ne a lokacin da nake tare da ke idan ba a kanki ba. Ba ni da lokacin kowa sai na yi.
Lalle da gaske na ga alama. Wannan da baibayin zargin ya kama zuciyarka.
Ai tuni ma na fara saka zaren domin da baibayin zargen kuma yanzu nan zan fara tafka shi.
Mutum ya ta bacci wannan bacci wannan bacci, ni ban san wani irin bacci. Allah na Naja'atu. Naja'atu. Ba wani irin bacci ne wannan ne ni yake damun ki a gidan nan ne? Kwanan nan ki kwanta ki ta bacci sai ka ce baccin asara. Haba da Allah. Me haka kuma? Wai Naja'atu, menene yake damun ki kwanakin nan ne?
Wala in na ban jin daɗi. Sai in dinga jin kasala, tashin zuciya da ciwon kai dai haka sama-sama.
Naja'atu kenan. To ba dole ki riƙa jin irin wannan ciwuka kala-kala ba? Kullun ke kenan ciye-ciye, ci zaƙi, ci maiƙo, yaji, komai ma ke abincinki ne. Haba Naja'atu. Ya ba za wannan ba za ta kama ki ba, ƴan lisuwa ce take kama ki ba wani abu ba. To ga abinci nan na gama, tunda na gama abinci gashi nan ki ɗauka. In kin ci kin gama sai in jiƙa miki ararraɗi ki sha. Gama cin abincin. Ci abincin mana, buɗe ki ci mana. Me haka kuma? Me haka Naja'atu? Naja? Ke? Ke Naja'atu, ke?
Amma kai zuciyarka take ƙauna fiye da shi.
Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne shi.
Faruk, kada ka yi baɗi, don na tabbata zuciyarka babu macen da take so sama da ni. Sai dai ni tawa zuciya an samu akasi, tawa zuciya waninka take so.
Zarge mugun kulli warwarinsa akwai wuya, mai sanya nazarin ta ya za a gane.
Wai shin da tun can farko yarinyar nan ba suna take ba. Ko Mubarak ya munafurce suka haɗa kai suke so su yaudare ni, ko ma in ce suka yaudare ni. Kai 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 kai.
Gaskiya
Hotuna sun yi kyau.
To ai dole dama za su yi kyau, kuma kyan ai da baki ne.
Ko?
Kuma gaskiya na yi matuƙar farin ciki, na kuma ji daɗi kasancewar ki a wannan shagon nawa.
Ai na gaya maka in dai hotunan sun yi kyau, za ka ci da gani na ina zuwa. Zuwa yi hoton.
A'a, ni fa na san hannuna kuma na san me na ɗauka.
Ka san abokina idan ka ɗauko shi da kyau, to insha Allah za a gyara shi nan yanda ya kamata.
Na ga alama ai. To amma ai ka san daga ita ne.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne.
To ni dai bari in tashi in tafi.
Ba zan taka miki ba.
A kar ka damu, ba komai.
Dole in tashi in ɗan taka miki.
A'a, kar ka damu, ba sai ka sha wahala ba.
To shikenan, ba komai. Amma da Allah ina neman wata alfarma a gare ki. Allah Ubangiji kuma ya sa zan same ta.
Me kenan? Allah ya sa zan iya.
A alfarmar da nake nema ba komai ba ne illa ki bani lambar wayarki muke sada zumunci ko da ba komai.
Ai na riga na san guri. Kuma zan ringa zuwa ina ɗaukar hoto.
Yauwa, kin ga ya kamata a ce na baki gudunmawar lema saboda kin san gari na damuna. Kan ruwa ya sauka ya zo kuma ya jiƙa kyakkyawar budurwar nan.
Da alama dai sunan budurwarka Firdausi, yasa ba ka so mai sunan ka sha wahala.
No, ba haka ba ne, kawai ke ɗin ce kin yi ya kamata a baki lema saboda kar ruwa ya taɓa ki. Kin san mu ba ma son ga mai kyau tana shan wahala.
Na gode.
Ba komai, sai an jima.
To, sai an jima.
Yawwa, na gode.
Sauka lafiya.
Ma ɓata ba. Zarge.
Ka daina min irin wannan abun da Allah.
Kai, kai,
Wannan ya ake min irin abun ne? Ya ake min tsalle cikin jumping ne? Ina ta ƙoƙari in ga yadda zan sassaita al'amura, kai kuma kana ta ƙoƙari ka ga yadda zaka ballaga za su.
Ya kamata ka gane cewa duk abin da nake wannan yarinya ina yi ne saboda kai, domin idan ta ji daɗi za ta ringa yawan zuwa shagon nan, kai kuma sai ka yi amfani da wannan damar ka buga lof ɗinka.
A ni gaskiya
Ya kake haka?
ni ban gane kawai ni kake ba, kana wani waye, kana wani kana yabonta, ina yabonta.
Haba abokina, ai taka ce, ni wannan baya gabana gaba ki ɗaya. Ka gyara wa Allah yarinyar nan hotunan ta saboda kar ta zo.
Ni ba ruwa in nake ji irin al'amuran da
Ƙarya wata ran a ƙure ta. Lallai
Ya aka ka fara da ita haka?
ni na sani ne.
Ya wata ran a ƙure ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce mai kai ne ke bambance.
Tabbas biri ya yi kama da mutum. Ashe gayan nan ya daɗe yana cin amana ta, yana raina min hankali.
Iya kwancewa.
Na gode sosai. Wannan shine tabbatar man za ka iya riƙe bebin da za mu haifa. Zan so a ce ni ce a gidanka ba a waje ba. Ko baka ce komai ba, shirinka ma magana ne. Domin na san abin da yake cikin zuciyarka.
Look, da Allah ki sauri ki fice min daga mota. Ba na so mutane su zo huce su tare da ni da ke a gurin nan.
Allah sarki yayana. Kada ka manta fa, kowa ya ci yadin mage sai ya yi aman. Na gode da kyaututtukan da kai min. Idan ka je gida, zan kira ka maka ban gajiya. Wani, ko za mu je gidanmu ka gaisa da surukanka. Kaga tun yanzu sai ku fara sanin juna tun kafin tafiyan ta yi nisa.
Uzuri wannan sai mai shi yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har ka manta.
Na barka lafiya.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙure ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce mai kai ne ke bambance.
Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
Najatu. Naja? Tashi. Ɗan ƙwararren jikinki mana Naja. To ci abincin kin ga ararraɓin. Kin ji?
Inna ni fa bana son cin abincin nan. Ɗan malele nake son ci.
Kai. Oh Naja, ke dai da jawa wahala kike. Yanzu yaushe kuma ga Wa alaikum salam a'a.
Assalamu alaikum. Inna, ina wuni?
Saudala. Ina gajiya.
Ba gajiya.
An fito ibar ruwa?
I wallahi.
Sannu.
To, ƙawata lafiya kuwa? Me yake damunta haka?
Wallahi jikin ne ba daɗi kin ganta nan.
Jamilu na biyo mata ma mu je ɗiban ruwa.
Allah sarki. Ai ko dai bana tunanin Naja za ta iya ɗebo ruwan nan.
To, shikenan inna ba komai, in na gama ɗebo na gidanmu sai in ɗebo muku.
To ba matsala. A'a. Saudatu wa kenan. Saudala mutanen kirki.
Sannu na
Yau sannu.
Sannu na ja.
Sannu. Allah ya sauwaƙe. Sannu Saudatu. A'a. Najatu. Najatu.
To inna, me yake damun ta ne haka?
To Allah ne ya ba da lafiya. Eh.
Inna Allah ya sauwaƙe.
To shikenan sai kin dawo. Yawwa.
Uzuri wannan sai mai shi rashin yarda.
Lalle ma yarinyar nan baki da kirki. Wato gidana ma sai na roƙa sannan zaki zo ko? Ya nake ganin yanayin ki haka? Me yake faruwa ne Fatima? Allah sarki ƙanwata. Na san dama tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Fatima, ya kamata ki manta da duk wani abu da ya faru a baya. Ki rungumi sabuwar rayuwa. Sanin kanki ne ke ce babbar damuwar iyayenmu. Kuma burinsu shine su aurar da ke tunda kin kusa gama bautar ƙasa. Tashin hankalinsu kuma zaman kaɗaitakarki a cikin gida. Ƙwarai kuwa, wannan baya daga cikin hurumin abin da muke magana a kai. Domin iyaye gaba suke da komai a duniya idan kika cire Allah da manzansa. Kin ga momin ce ma take kira, in na gama da ita zan kira ki.
Zarge,
Hello momi.
a zarge, zarge mugun kulli a zarge.
Najatu. Ke ni fa wannan al'amarin naki fa ya fara daure min kai. Wai me yake damun ki ne ni? Ke wai yaushe rabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki yau sati nawa kenan? Magana nake miki Naja'atu. Yaya ne?
Umma ya kai wata 2.
Wata 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Oh, na shiga uku ni jikar Maimuna. Naja'atu.
Za a kwance sarƙaƙiya.
Naja'atu
Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanake za a gano bakin zaren kullun nan mai sarƙaƙiya.
garin yaya haka Naja'atu? Naja.
Nasiba.
Zarge, zarge.
It's okay. Yayi fa. Me yasa ba ke son ki dinga waƙa? Kina da murya.
Gaskiya dai.
Na gode mai gida.
Ba komai. Mu ji yadda zaka yi nan.
Mene haka ne? Ya zaki haka ne? Kin tarwatsa abota.
Yayi. Bari mu recording, kar ku damu. Zan shiga yanzu zan ɗauka muku. In ya so sai ku ɗora ba damuwa.
To shi kenan, godiya muke.
Ni kuma zan muku zargi.
Sai da godiya muke. Kina da murya sosai.
Ko?
Wallahi da gaske.
Abokan juna kin saka su a ciki, mene kike nufi kuma mene aka yi miki? Kika saka su a ciki zuciya kin kaya, kin sa sun bar hanya zarge. Kin rikirkitar da su, kin makantar da su, juyo ki duba, waigo ki duba, ba su ji gani kanki haka suke, kuma alkawar naki sun riƙe, sirrin ki duka kuma sun rufe, muryar ki sa su zuma take. Amma kin sa su an zarge, kuma ke san ba kyan waige. Zarge mugun ƙulli, zarge mugun ƙulli, zarge, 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 zarge mugun ƙulli, zarge, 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 zarge. Duba zuciyar masoya sai tasa a hanya. Karki bar su cikin kuka, rai karki sa yayi kuna. O o zarge, o o o zarge, o o o zarge. This is Umar Yuki.
Wannan. Ya yi kyau.
Masu kallon mu, kar da ku manta kuna tare da mu ne a cikin wannan shahararren shiri namu mai farin jini tare da shahararren mawaƙin nan, wato Habib Suleiman. Mana Habib Suleiman, na dawo gare ka. Za mu iya cewa
Anti Farida! Anti Farida! Zo, ana hira da mutumin ki.
Wannan kira. Kai kai kai. Ya da kika kira ni.
Ni kaina waye gari ne na ji ina yin ta. Ba na mantawa tun na ƙarami, waƙa da zan iya tuna ita na fara yi waƙa ce ne fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda na fara waƙa ta salati ne ma. Allahumma salli ala ya Rasulullah, Allahumma salli ala ya Nabiyullah, Urwatul wusaqa siratallahi siratal mustaqim Muhammad ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
To wannan ita ce waƙa ta farko da na fara yi tun na makaranta gaskiya.
Masha Allah. To muna godiya. To idan misali mutane suna son su same ka, wataƙila akwai wasu ayyuka da za su baka, ta wace kafa ya kamata su bibiye ka?
To baya da ofis ɗina da sauran shafuka na, ina ganin hanya mafi sauƙi ita ce hanyar lambar waya. Ita ce hanya mafi sauƙi da za a sadu da ni gaskiya.
To ai mafi yawancin lokuta masu kallon mu suna ta korafin cewar idan kuka ba da lambar wayan ma ba mata ku kuke bayarwa ba, don haka idan kuka bayar suka buga sai su ji wani ne ko wata za su ɗauka ba ku ba. Shin kana ganin wannan korafi ko bai karɓi daga ɓangaren ka ba?
To gaskiya ni dai ba haka nake ba. Ni lamba ta na bayar ni ne gaskiya, saboda masoya na su suke kira na. Wa ya kamata ya ba masoyi na amsa?
Ni ne na fi dacewa da in bashi amsa. Da haka kai tsaye ni na ba da lamba da bakina, to gaskiya lamba ta ce.
Haka ne. To masha Allah.
Eh, ƙwarai kuwa.
To masu kallon mu suna tare da kai, za mu iya jin lambar nan kafin kuma mu karkare shirin.
To lamba ta za a iya kira na a
Tsaya in je in ɗauko abu na ci za ta
080, ko kuma in ce idan ba daga kusa ba ne, idan misali daga ƙasashen ƙetare ne, za a iya sa alamar tarawa 234, sai a sa 8, sai 0 9 6 8 2 2 7 1 1.
Na'am. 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 Masha Allah. To kusan za mu iya cewa lokacin namu ya kawo ƙarshe. Wani saƙo ne kake da shi musamman ga masu kallon wannan tasha tamu ta Altaharif da kuma masoyanka na duniya baki ɗaya?
To a gurguje tun da lokaci ya ƙure, zan ce masoyana, ina son ku masoyana. Shine saƙona da ku na ƙarshe.
To masha Allah.
Muna son ka.
Zarge mugun kulli ne zarge.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najatu, wai menene yake faruwa ne ni haka ni? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah.
Kurman zarge ba sauƙi sai
Kai, Najatu.
za a gano
Koma, koma ni kake maka kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Najatu.
yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu sai raki cikin ce ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya, rikici mai sanya ɗimuwa, mai
Ha? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi.
Ina?
sanya mutum hadamuwa lalle.
Ina waye mutu?
Ba komai, ba abin da ya faru.
Amma kuma ina na ga kuna kuka?
Ba kuka muke ba Saude, ba abin da ya faru. Ba kuka muke yi ba.
Ta ya za a kwance sarƙaƙiya? Kurman zarge ba sauƙi
Amma ina ita me ya same ta nan na ga tana?
Na ce miki ba kuka muke ba, ba kuka take ba.
za a gano bakin zaren ƙullin nan mai sarƙaƙiya.
Kin ga kuka ba kuka take yi ba. Ba abin da ya same ta, ya aka yi menene?
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu siraki cikin
Ina dama ruwan ne na zo in ɗebo muku.
Na gode. Allah ya saka da alheri dan Allah je ki.
ce ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya, rikici
Na gode, na gode. Ba sai kin ɗebo ba.
Na ce to ita me ya same ta ne na ji?
mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum hadamuwa.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan yarinya me kike so ki sani a gidan nan ne ni? Sai ka ce wata uwar mu kin samu a gaba.
Nunin wahainiya zarge, zarge mugun kulli, zarge,
Amma dai na ce miki ba komai. Ke wai uwar mu ce ke da sai kin san abin da muke ciki da ni a gidan nan?
zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun kulli,
Ha, yau wata irin munafunci ne da gulma haka.
zarge mugun kulli.
Na ce ki ta ba za ki gani ko.
Aljani ne ni za ki dinga min addu'a? To ke daga na kike?
Wannan yarinyar da ka gani a cikin gidan nan amanar mu ce. Kada ka kuskura ka ce za ka yi mata abin da za ka zubar mana da kima da mutuncin gidan nan. Ka ji na gaya maka.
Amma bambanci ake nuna min dan ni sai in dinga tunanin ma anya ma a gidan nan nake ko ba tsinco na suka yi ba suke min wani alayi.
Da za ka daina wa'innan abubuwan, za ka ga komai ya canja a tare da kai. Abin da kake ne ba sa so, ba kai ɗin ba, suna son ka, kawai halayyanka ne ba sa so.
Rufe mun baki. Ai ita ce babbar algungumar. Yanzu ke har kina da bakin da zaki buɗe kice zaki mun magana a nan gurin? Haka kawai muna zaune zaman lafiya a gida an je an ɗauko mana kura da fatar akuya.
Idan ya kasance ni ce sanadiyar rabuwar kawunanku, ba zan taɓa samun sukuni a zuciyata ba.
Na yi iyakacin ƙoƙarina domin fuskata ta ɓoye abin da zuciyata take ɗauke da shi, amma ƙaddara ta riga ya fata.
Bana tunanin a rayuwata ina da wani jigon da yake tallafa da ni bayan ka.
Amanar so, amanar so.
Zai iya salwantar da komai na rayuwata muddin za ka samu farin ciki.
Ya kamata ka fahimci amanar son da nake maka.
Zan tattaka ka a gurin nan.
Wallahi ba zan taku ba. Taka akan wani zaka
taka dan ban ma duka ba, dan iskancin ka yarinya, dan wulakanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlib li khairan minha.
Za mu dinga kawo muku wannan ƙayataccen shiri na Amanar So sabon salo a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare a tashoshinmu na Altarib TV da kuma Amanar So TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun damar kallon wannan ƙayataccen shiri da zarar mun fara ɗorawa. Amanar So sabon salo na nan tafe, ku dakace mu.